Aure ko zina. A yau idan ka ce za ka yi aure, daga ranar da ka fara fafutuka zuwa ranar aurenka, in ba ka yi wasa ba sai wando ya daina zama a ƙugunka saboda tsadar auren, tun daga sadaki, kayan lefe da kuɗin gaisuwar uwa da uba da sauransu. Wannan ya sa samari da dama suka kasa yin aure. Amma yau idan ka yi niyyar yin zina a rana ɗaya, in dai za ka yi da mata 20 ko sama da haka za ka iya yi, sannan kuma kuɗin da za ka kashe ba zai taka kara ba balle ya karya. Kai wasu ma ko sisi ko sisi ba sa kashewa, kyauta suke yi saboda 'yan matan ga su nan kamar jamfa a Jos. Kuma suna buƙatar auren amma samari ba kuɗi, iyaye kuma sai mai kuɗin suke so. Wannan ya sa aka taru aka haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin samari da 'yan mata da kuma iyaye ake ta saɓawa Allah kullum. Na daga cikin abubuwan da za su kawo ƙarshen zinace-zinace shine farashin aure ya faɗo ƙasa warwas. Domin babban abin buƙata a aure shine sadaki, shi ma idan babu shi ana iya badawa bashi. Duk fa Musulunci ya yi haka ne domin a rage fasadi a doron ƙasa. A haƙiƙanin gaskiya tun da na tashi ban taɓa ganin ko jin labarin an ɗaura aure bashi ba. Kai hasali ma kowace shekara farashin ƙara tashi sama yake kamar gwauron zabi. Sai dai na san farashin sadaki yana yin tsada ne bisa dalilin talauci da ake fama da shi, sakamakon wasu iyayen suna ƙarawa kuɗin yawa ne domin su yi wa 'yarsu kayan ɗaki don a fita kunya. Ita kuma kunya ana so a fita ne a gurin 'yan gutsiri-tsoma waɗanda idan ba a yi wa yarinya kayan a zo a gani ba za su bi unguwa suna gulmace-gulmace, ƙarshe ya koma gori wajen amarya da iyayenta. Wannan ya sa iyaye ke tsawwalawa kuɗin sadaki da abubuwa makamantan wannan. To amma sai suka manta cewa ita kunya ta Ubangiji ake gudu ba ta wani ba. Allah ya kare mana zuri'armu baki ɗaya. Domin idan ɗiyarka ta yi cikin shege a gidanka sai ka fi kowa jin kunya a duniya, kuma wannan shi ne abin kunyar da ake gudu, amma ba kunyar kayan lefe ko sadaki ba. Za ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu Murya Hausa 24 TV ko kuma ku ziyarci shafinmu na intanet wato www.muryahausa24.com.ng. Mun gode.